Da alamu Fatima Muhammad tana so ta haɗa Kirista da Musulmai faɗa a TikTok. Auren Ahmad XM da Safira ya mutu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango tsohuwar 'yar masana'antar Kannywood, wato Fatima Muhammad. To a halin yanzu fa a jiya ta saki wani faifan bidiyo inda take so ta haɗa Musulmai da Kirista faɗa a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa mun hangi wata 'yar masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno. To a halin yanzu ta fito fa inda take jawo Fatima Muhammad kunne da kada ta sake fa ta so ta haɗa Musulmai faɗa da Kirista, domin kuwa fa wannan ba abu ne mai kyau ba. Sannan za ku ga labari da ɗumi-ɗumi fa auren Ahmad XM da Safira ya mutu. Hakan ya biyo baya ne tun bayan da aka ga Safira ta sassauke wasu fayafayen bidiyoyi wanda ya shafi Ahmad XM a shafinta na Instagram, TikTok da dai sauransu. Inda alamu ne wannan fa na sun rabu. Sannan kuma mun ƙara hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Real Good Girl, ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta bisa wannan alamu da ta gano. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga faifan bidiyon, sai ku gane idonku.
Mama fa, maganar Allah, maganar gaskiya ko duk cikin kalaman da kika yi babu gaskiya ko ɗaya. Yawwa. Da girmanki da shekarunki, kawai ki riƙe girmanki, ki riƙe mutunci, ki riƙe shekarunki. Saboda abin da ke faruwa tsakanin Davido da Rarara ba abin da ya kama maganar kafirci ciki, babu wani abin da ya kama maganar addini cikinta. Yawwa. Menene zaki zo kina wata kalma har kina cewa wai ai Davido din kafiri ne? Kafiri a ina? Ke musulma ce. Davido yana da addini. Ahlul kitab muke a wurin shi. Ba wannan ma ba shine matsala a wurin ku, wannan ma ba shine matsala na ba. Abin da ke faruwa ba abin da ya kawo maganan addini cikin ta. So idan zaki fito ki faɗakarwarki, ki fito ki faɗakarwarki. Ki daina kawo mana maganar addini kina ƙoƙarin manipulating din mutane. Babu yara. Idan mu ya riga ya buɗe, mun waye, an daina amfani da addini ana manipulating ɗinmu. Da yawa daga cikin mu. Na ji daɗi da na je comment section, da yawa daga cikin musulmai babu wanda ya supporting ɗin kalamanki ko ɗaya, saboda ba a taɓa kama naki ba, saboda ba a taɓa ɗauka naki an kashe ba, bai taɓa faruwa da na kusa da ke ba. Shi yasa kika fito kina nuna ma duniya baki san zafin shi ba. Da Allah ki riƙe girman ki, ki bar mu da abin da ke damun mu a Najeriya nan. Ku daina comparing wasu abubuwan da suke faruwa da addini. Ku daina ƙoƙarin shiga tsakanin musulmi da Christian. Allah ɗaya halicce mu, Allah shine ɗaya. Ba Allah muka fi wayo ba. Ke da aka haife ki addinin musulunci, ba Allah kika fi wayo ba. Mu da aka haife mu a cikin addinin Christianity, ba Allah muka fi wayo ba. Ba a yi shawara da iyayenmu ba. Da Allah ya so da dukkan mu sai ya halicce mu a cikin addini ɗaya. Allah fa Allah ne. Ku dinga ɗauko abin da bai kai ya kawo, ku zo ku dinga comparing ɗin shi da addini, kuna manipulating ɗin mutane. Da yawa an riga da an waye. Ta inda kike shiga ba ta nan kike fita ba. Ki zauna ki natsu a matsayin ki na uwa, matsayin ki na babba, saboda tsohuwa ce ke. Baki ga kin tsufa ba? Baki ga kin tsufa ba? Ki kama tsufanki. Yawwa. Waɗanda aka kashe musu iyaye, aka kashe musu ƴan uwa suna nan da yawa, har gobe suna cikin kunci. Kai, ko yunwa da muke fama da shi a rayuwar nan, ga insecurities. Zaka kwanta kullum kowa yana kwanciya ne da idon shi ɗaya. Ke wace gudunmawa kika taba fitowa kika bayar? Ni ban taɓa coming across bidiyon ki da kika fito kina roƙon gwamnati ko kina roƙon president ya taimaki rayuwar 'yan Najeriya, yi wani abu akan abubuwan da suke faruwa ba. Sai yanzu ba abin da ya shafi abin da ke faruwa tsakanin Davido da Rarara da addini. Yawwa. Kafiri ne shi, kafiri ne shi, ke kika kafirta shi. Ke kika kafirta shi. Kuma Allah na son sa, da Allah ba bai kaunarsa da bai ɗauke sa ba. Mu da muke Christian da kuke mana kallon arna din, da Allah baya son mu da tuntuni Allah bai kashe mu ba. Da Allah mu zauna lafiya. Kuna tunanin har yanzu mutane daƙiƙai ne, ba san me suke yi ba, ku dinga using addini kuna manipulating din mutane. Da girman ki da shekarun ki, ji abubuwan da ke faɗa. Ki ji kalamanki a matsayin ki na uwa, a matsayin ki na wacce kika haifa. Da Allah, siyasa ba hauka bace, ku je can ku yi abun ku. A daina ƙoƙarin duk abin da ya faru ana shiga tsakanin Christians da musulmai. Ana ƙoƙarin nuna musulmai ko da musulmi baya kan gaskiya, eh, a goyi bayan shi.
Gaskiya ita ɗaya ce. Ba abin da ya shafi maganar addini da abin nan da ya faru. Kin wani zo kina wani maganar kafiri ne. To kafiri ne shikenan sai musulmai su fito su yi masa ca saboda ba san me suke yi ba? Ai kan mage ta waye. Ta inda kike shiga ba ta nan kike fita ba. A matsayin ki na uwa, I'm highly disappointed in you. I respect you. Ina kai, I'm disappointed. Mu dinga tunani, mu dinga tunani abin da zai taimake mu a rayuwar nan. Kina maganan wai wani gudunmawa, ke wani gudunmawa kika taba bayarwa? Wayanda aka kashe mutane nawa kika je kika yi musu ta'aziya ko gaisuwa ne? Yaushe kika taba fitowa kika yi kuka ma gwamnati? To mun gaji da manipulating ɗinmu da kuke yi. Muna neman zaman lafiya tsakanin Christians da musulmai. Muna buƙatan wannan zaman lafiya, muna da buƙatan shi. Is high time mu san me muke yi. Ba za mu dinga barin mutane su dinga fitowa suna ƙoƙarin shiga tsakaninmu ana manipulating ɗinmu da addini ba. Is high time mu tashi daga bacci, mu zauna lafiya. Allah ɗaya ne, kowa ya believe in Allah ɗaya ne. Sannan Allah nan shi ya halicce mu. Da Allah ya so, Allah zai yi duk yanda ya so da kowane ɗan adam. Mun yarda da hakan. Muna so mu zauna lafiya, muna so mu zauna lafiya. A matsayina na Krista, musulmi ɗan uwana ne. Sannan na tabbata da yawa daga cikin musulmai sun ɗauke ni a matsayin ƴan uwarsu. Ban tashi da wannan hatred ɗin ba. Ba abin da kuma wani zai yi da zai sa ni Alfa in tsani musulunci ko in tsani musulmi. Mu farka daga bacci, mu daina barin irin mutanen nan da ba san me suke yi ba. Mutum ya zo yana magana kamar ya sha giyan wake, su dinga manipulating ɗinmu, suna saka muna abubuwan da mu taɓa tunanin ma za mu yi ba. Ka zo kana tsanin mutum, shi ba abin da ya maka a rayuwan shi na a rayuwanka na duniya. Ka zo kawai ka tsane shi saboda baka addini ɗaya. Allah da ya halicce shi a cikin addinin da yake wayo muka fi shi ko bai san me yake yi ba? Da Allah ku dinga kama kanku. Ana tanka muku sai ku ce mutum yana da rashin kunya, amma da girma ga shekaru kowa yana gani, ba za ku kama mutuncin kanku ku natsu ba. Kowane ɗan iska ya kama kanshi. Mun gaji da manipulating ɗinmu da kuke akan addini a arewa. Mun gaji, mun gaji.
Jama'a, kukan ba ina ɗanɗana gantali na ba kafin in yi bacci. Ina can aji na ce bari in je, na ga yanzu updates ɗin kamar a can sun fi zafi. Bari in je can in tattaro maka kanun labarai ko in je in duba me yake faruwa. Kukan ba sai na faɗa pejin Safira Abba ba. Na ga ta goge ta kwalface komai da ya shafi Ahmad XM. Na ce to bari in dawo TikTok. Na kallo na gudu na shige TikTok, kukan ba sai na ga na tuna ashe ta blocking ina. Na ce ƙawata, yanzu nan bari in danna miki kira gidan Allah, shige mun pejin Safira Ahmad in gani. Na kira ƙawata Mero, na ce Mero, shiga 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 shiga. Tana shiga ba me za ta gani, ta ga komai a kwalbace, a goge, a siɗe. Na ce jama'a ta ba zan iya bacci ban kawo muku ba. Har na yi shirin bacci, na ce ban isa in yi bacci ba, dole sai na kawo muku wannan zance. To me yake faruwa? Lamarin nan fa da ƙanshin gaskiya. Lamarin nan kan ƙanshin gaskiya dumu dumu ku ba ma ƙanshin gaskiya da gaskiya a cikin lamarin nan, don ku kun san wace ce Safira Ahmad. To ba ta siɗe ta kwalbace ta goge komai. Me yake faruwa ne? Safira Ahmad, me yake faruwa da Safira Abba? Safira Abba, me ke wakana ne? Ki zo ki mana bayani. Jama'a ta ku je ku dudduba mana a cikin pejin Safira me yake faruwa ne, ku ta tambayo mana ita fa. Nace bari zo ga muku da mugun gudu kafin in yi bacci. In mun tashi da safe, dan Allah ku ta tambaya mana ita me ke faruwa ne, sai ku zo ku bani labari. Ta dai bloke ni dai. Kuma kun san dole sai na kawo muku labari ko ta halin kanka. Ko ta cikin pejin kawayena ne, duk sai na shiga.
Barkanmu da dawowa. Kun ga da yadda a halin yanzu fa alamu yake nunawa Fati Muhammad, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, tana so ta haɗa musulmai da Kirista faɗa tun bayan da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya kira Davido da jahili kuma daƙiƙi. To a halin yanzu fa wannan rikici nasu dama sai dai su. To amma fa a halin yanzu Fati Muhammad ta shigo da wata siga ta cikin faɗa, ko kuma dai in ce ta shigo da wata siga wadda za ta haddasa faɗa tsakanin Kirista da Musulmai a masana'antar TikTok. To a halin yanzu an samu mace guda ɗaya wanda ta fito ta taka mata birki, ita ce ba kowa ba ce illa Alpha Charles Borno, inda ta fito ta taka mata birki, kuma na tabbata kuma kun gane idanku abin da ya faru. Sannan kun ga yanda alamu fa suka fara nunawa a wurin Ahmad XM da Safira fa ya mutu, inda a halin yanzu hakan ya biyo baya ne tun bayan da aka hango Safira ta sassauke wasu fayafayen bidiyoyi da ya shafi Ahmad XM, inda na Ahmad XM ne a cikin shafin ta, to ta riga da ta sauke shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.